Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan bayani za mu ɗauki burji guda uku, Jadiyu da Dalu da kuma Hutu ga baki ɗayansu insha Allah. Za mu fara da burjin Jadiyu. Masu burjin Jadiyu, rana na gidan takwas ɗinka, wanda hakan zai sa ka kasance mai ƙoƙarin bibiya ayyukanka da buƙatar kuɗi sosai, musamman farko-farkon watan nan. Za ka himmantu da neman kuɗi da buƙatuwa dangane da lamarin kuɗi da yawan sha'awa da sauransu. Lakin sai dai a nasiha mai muhimmanci shine la tabda bi ayi shay'in jadid. Kada ka fari ka ƙirƙiri wasu abubuwa, ka jira har rabin wata ya zo tukun. Kada ka faru wasu abubuwa sababbi, ba lallai ka samu natija mai kyau ba. Sannan kamar wasu daga sauran burjan, kai ma kana da haɗuwa da daɗaɗɗun mutane wanda kuka yi wata mu'amala a baya, musamman lokacin taraju ɗin Utarid. Kuma za ka iya kasancewa a wani lamari na abin da ya shafi harkar takarda ko kuma wani mashara'anta ko abin da ya shafi hukuma dai, harkar polisai da wani abu dai da ya shafi harkar hukuma hukuma haka. Sannan a wannan watan, kamar yadda ne ta bayani, akwai shigar rana burjin Dalu, musamman rana 22 ga watan, wanda kai kuma abin da zai shafe ka a daidai wannan lokacin wata marhala ce ta balaguro ko ittisalatul ba'ida, kiran waya ko kuma wata mu'amala ta nesa, ko kuma kai ma ka je nesa, ma'ana ka tafi wani guri mai nisa, ko kuma ka yi kira wani guri mai nisa, da ziyartar wasu gurare da suka shafi harkar addini ko abin da ya kama da wannan, da ma bayanin da ya shafi ko tsoma baki a lamarin addini ko wasu maganganu dangane da lamarin addini, duk za a iya samun ka da wannan. Sannan kuma wata nasihar mai muhimmanci ha'ilau, akwai iktirani tsakanin kaukabin Murika da kaukabin Mushtari a gidanka na shida kenan, musamman 'yan goma ta biyu, wanda hakan zai yi tasiri ƙwarai a fannin abin da ya shafi lafiyarsu da kuma aikinsu, wanda tasiri ne kuma zai iya sa su a wata matsala fannin abin da ya shafi ciwon zuciya misali, ko kuma wani matsala a gurin aiki da abin da ya kama dai da cuta da ta shafi ciki-ciki haka kenan. Sai a ɗan kula a kiyaye, musamman fannin aikin da kuma abin da ya shafi kiwon lafiya. Akwai wiladatul kamar tun a farkon watan nan, wanda wata alaƙa ce za a yi ta sirri ta abin da ya shafi kuɗi sosai, a kula sosai ita ma wannan mu'amala. Sannan iktimalul kamar shi kuma wasu damammaki ne sosai wanda suka shahi fannin samun kuɗi ko shigowar kuɗi ko kuma wani mashru mali, wani ƙirƙirar wasu abu wanda za su kawo, ko wasu 'yan dabaru da za su kawo kuɗi, ko wani lamuran kuɗin da kanshi, ko kuma wata tattaunawa ko wata mu'amala dai wanda gabarta kuɗi ne, samun kuɗi ne insha Allah, daga 19 abin da ya gaba kenan zuwa ƙarshen wata. Za mu iya takaita daga burujin Jadi sai mu tsallaka burujin Dalu. Mun fara da burujin Dalu. A Shams fi manzil Kasabi, rana na bakwai ɗin burujin Dalu kamar yadda muka sani, wanda yake nufin akwai matsaltsalu sosai a wannan watan, matsaltsalu tsakaninka da mutane daban-daban li'ajil umuril maliyya, saboda abin da ya shafi kuɗi, ko a nemi kuɗi a gurinka, ko kuma ka nemi wasu bashishshika da kake bi, ko dai wasu harkar lamarin kuɗi, ko tattauna akan batun kuɗi. A wannan watan masu wannan buruji za su ma'amalanci wannan lamari tare da wasu mutane daban-daban. Kazalika bayan rabin wata, rabin na biyu kenan, rana za ta kasance a manzilarka ta takwas kenan. Akwai mu'amala ha'ilau ta kuɗi da masarif, kamar yanayin canze-canzen kuɗi ko wani amsa kuɗi ko wani kai kuɗi ko wasu abubuwa da suka shahi ma'amaloli na kuɗi, awil bunu, ko kuma abin da ya shahi harkar banki. To ka yi raji, ka yi muraja'a, ka bibi al'amuranka da kyau da kyau sosai, saboda a wannan watan gabaki ɗayan shi ba buƙatar a cikin lamuranka ka saka sauri a ciki, gaggawar yanke hukunci da sauran abubuwa. Da abin da za ka yi, kai a nutse, musamman abin da ya shafi mu'amalar kuɗi, kai kake bi ko kuma binka ake yi. Sannan Dalo, mun sani a wannan wata 22 a rana za ta kasance a burujin shi, wanda wata dama ce zai samu ta samun tallafi. Zai iya yiwa na kuɗi ne, amma dai ya fi karkata a inganta wasu alaƙoƙi, ko tsakaninka da wani akwai wani tababa ko wasu abubuwa dai ko wasu mu'amaloli ne. Wani zai iya kawo ma tallafi, imma na magana, imma na wani shige maka gaba, ya dai danganta. Akwai dai tallafi na wani lamari, zai iya yiwa na kuɗin ne, amma dai ya fi karkata akan gyara wasu mu'amaloli, saboda akwai yiwuwa za ka iya shiga wata alaƙa ta sirri wanda kwatsam ne haka nan baka tsaya ka yi nazarin ta sosai ba. Akwai yiwuwar tun ma daga farkon watan har zuwa ƙarshen shi, akwai yiwuwar masu wannan buruji, ba dukansu ba, za su iya yin wata alaƙa ta sirri wanda ba kowa ne ya sani ba, amma kuma lamuran ba su yi shawarwari ba, ba su tsaya suka nazarci abin ba.
To kuma hakan ya samu dai, akwai da'am kabir mai girma wanda mai yiwuwa wani ne zai kawo ma tallafi ko ya baka shawara ko kuma ya kawo maka mafita yani. Sannan ɓangaren mata, 14 ga wata, tasirin murika, lokaci ne da ya daidai dangane da masu neman juna, ciki ko abin da ya wannan lokaci ne da ya daidai tasirin murika, za a iya samun dace insha Allah. Sannan kuma kada a manta da kulawa da yara inda za su je da sauran wasu abubuwa, gudun wasu abu ka iya faruwa da yara ƙanana da makamantansu. Sannan in muka ɗauki iktimalul kamar ranar 19, wannan zai ba masu wannan buruji na Dalwu natija wanda take mai kyau dangane da lamura wanda suka shafe su su karan kansu. Abin da ya shafe ka ne kai karan kanka, ba na wasu ba, naka ne. Zaka samu yayewar wani abu wanda ya kasance maka da baka fahimce shi ba. Akwai abubuwa da suka shafe ka kai karan kanka, zaka samu warwarar su insha Allah daidai a iktimalul kamar. Sai mu takaita a wannan buruji, mu tsallaka burujin ƙarshe, burujin Hut. Burujin Hutu, nasiha ta farko ko shawara ta farko, abu mai mahimmanci na farko da zan fara mana da shi shine cewa waɗanda suke neman aure ko neman kome ko neman wasu abubuwa da suke so su dawo, ko sharaka, wani haɗa kasuwanci ko ana yi tare ko abin da ya kama da wannan, amma musamman gwagware wanda ba sa da aure ko samari ko 'yan mata, to wannan wata yana daga ɗaya daga cikin damammakinsu na kai ga batun aure ko samun abokin zama ko abin da ya kama da wannan. Su ribaci wannan dama, musamman bayan 14 ga wata, ma'ana muntasafin sani kenan, rabi na biyu. Wanda kazalika akwai taraju ɗin Utarid a gidan shidanka da bakwai bakwai ɗinka yani, wanda yake nufin dawowar mutane wanda suke a baya. Wasu mutane da kuka taɓa yin mu'amala za su iya su dawo. In mun fahimta, masu burujin Hutu manyan damammakin su a wannan watan, wani saurayi ne ya tafi bai dawo ba, akwai alamun ya dawo, ko kuma wani wanda ake aiki tare, akwai alamun maganar soyayya ta kullu ko kuma maganar aure ta kankama kai da ita ko ke da shi, ko kuma dai wata tattauna akan abin da ya shafi lamarin aure, wanda wata ne wanda yake da damammaki sosai na ƙulla alaƙa ta zamantakewa ta aure da sauransu. Sannan masu wannan buruji akwai kada su manta da alintikali ila makanin akhar, za su iya barin wani guri zuwa wani guri. Kaga hakan zai iya kasancewa lamari ne na aure, wani dalilin wasu abubuwa, akwai dai intikali daga inda suke zuwa wani guri. Sannan akwai su da za a same su da himmantuwa da abin da ya shahi a'ila, gida, ma'aifa da iyalinsu, da mata ko da miji, ko kuma dai 'yan gida ko abin da ya kama da wannan. Akwai intikalati dai da yawa wanda ya shafi masu wannan buruji. Za mu iya takaitawa a nan, sai mu haɗu a darussa na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.